Maimun, episode 11, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Okay, look, kin tambaye ni me yasa na tsaya a cikin duhu ranan can na yi miki good night. Yau kuma kin ce me yasa na je class ɗinku, na ce ina son ganin ki. To amsoshin tambayoyinki duka biyu shine I don't know, ni ma kaina ban sani ba. I don't seem to know anything anymore. Na saki baki kawai ina kallon sa. Ya lura da irin kallon da nake yi masa, sai ya haɗiye wani mugun yawu ya ce, "I am sorry, I must have sound like an idiot." Na yi sauri na ce masa, "No, you didn't sound like one, but rather confused." Yes, I am confused. I have never been this confused in my entire life. Please tell me, ya sunkuyo da kansa daidai fuskata yana kallon ƙwayar idona. What should I do? Na kalli cikin idonsa nima. Abin da na gani ne ya saka na yi saurin ɗauke kaina tare da cewa I don't know. Ke fa mai wayo ce, ya kamata a ce kin san wani abun. Kafin in bashi amsa, na ji Hafsa tana ta ƙwalla min kira daga class. Na juya da sauri na ganta a ƙofar ajin, ita da teacher ɗinmu. Allah mai iko, Ibrahim ya faɗa tare da matsawa daga kusa da ni. Sannan ya ce, "Please ki same ni a library in an tashi daga school, don Allah ki zo fa." Da haka ya juya ya fara tafiya, sai da ya yi nisa sannan ya fahimci hanyar hostel yake tafiya, sannan ya juya kuma ya ɗau hanyar staff room. Ni kuma na koma class. Ina zuwa ƙofar class, teacher namu da ke class ya fara tambaya ta me na yi wa ƙofa ɗin can. Na ce masa, babu komai. But he seems agitated. Are you sure you are not in trouble with him? I am not sure, sir. I have no idea what he was talking about. Na amsa masa frankly. Ya jima yana kallo na kuma ya fahimci iyakacin gaskiya ta nake faɗa masa. Ya girgiza kanshi a hankali ya ce, "Just be careful, Moon. Za ki iya ƙararsa wajena ko wajen senior master ɗinku a duk lokacin da kika ga ya so ya wuce gona da iri." Na ce masa to. Har aka tashi daga school ban yanke shawarar ko zan je gurin Ibrahim ba, sai da aka yi ringing bell sannan na tuna cewa ban yanke shawara ba. Kamar Hafsat ta san tunanin da nake yi, sai na ga ta zauna a kusa da ni. Na juyo na kalli fuskarta, na ga babu wasa a cikinta. In a serious tone ta ce min, "Me ya ce da ke ɗazu?" Na gane maganar da take yi, kuma ga mamaki na sai na samu kaina da faɗa mata gaskiyar yadda muka yi da Ibrahim. Ta girgiza kanta alamar gamsuwa ta ce, "I expect as much. Babu inda za ki je yau, a hostel za ki karatun ma, ko class ba za ki zo ba balantana library. Green snake under a green grass kawai, sumi-sumi da shi kamar wani na Allah." Ni dama duk ustazan nan ban yarda da su ba. Duk da na san Hafsa tana ƙoƙarin protecting ɗina ne, amma sai na samu kaina da jin haushin maganganun da take faɗa akan Ibrahim. Na dakatar da ita na ce, "Ba fa wani abun ya ce min ba, Hafsat. He just asked me to meet him in the library. It might be totally different from what you are thinking. Please Hafsat, ki bar ni in je in ji abin da zai ce." Na yi ta lallaba Hafsat amma ta ki bari na in je. Haka ta titsa ƙeyata har hostel. Ranar haka na wuni, jikina da zuciyata babu daɗi. Ina tunanin ban kyauta ba da na bar shi yana ta jira na. Kuma deep inside me ina so in je saboda in san me yake so da ni. Ni ma kuma in wanke duk wani kokonto da ke zuciyata a game da shi. Amma Hafsat ta kasa ta tsare ta hana ni sakat. Washe gari da asuba ina tashi gabana yake ta faɗuwa saboda na san yau dole za mu haɗu da Ibrahim a Islamiyya. Hafsat ta haɗe ranta sosai ta kora min warning akan ko ya min magana kar in kula shi. A haka muka je masallaci muka yi sallah sannan muka tafi Islamiyya. Muna zama sai gashi ya shigo. Na kasa daga kaina in kalle shi har muka gaishe shi duk 'yan ajin. Kawai sai ganin shi na yi ya zo ya tsaya a gaban seat ɗina ya ce, "Maimunatu." Na daga kaina a hankali na kalle shi. Ɓacin ran da na gani a idonsa shi ya sa na yi saurin saukar da idona ƙasa ba tare da na amsa kiran da ya yi min ba. "Maimunatu, I'm talking to you," ya sake cewa cikin tsawa-tsawa. Jikina ya fara karkarwa saboda tsoro. Na ce, "I'm sorry, sir. I clearly asked you to meet me after school yesterday, but you didn't. Why?" Kawai sai na ji hawaye yana zubo min, sai na fara shashshekar kuka. Ni dama akwai saurin kuka. Tsayawa kawai yayi yana kallona da mamaki sannan ya ce, "Why are you crying, for God's sake? Kawai tambaya na miki fa." Cikin faɗa yake ta mun magana. Wani kukan na sake rushewa da shi. Ni babu abin da na tsana a rayuwata irin a yi min tsawa ko faɗa. Shi bai san cewa faɗan da yake min shi yake ta sa ni kuka ba. Hafsat ce ta ce masa, "She was sick, sir. That's why she didn't meet you in the library."
Duk da kukan da nake yi, sai da na yi mamakin yadda Hafsat ta shirga masa ƙarya. Kuma na gane dalilinta na yin hakan, so take ya ce min in tafi hostel tun da bani da lafiya. Ya sunkuyo da kansa daidai fuskata, sannan cikin sanyin murya ya ce min, "Are you sick?" Na girgiza kaina. "Kina so ki koma hostel ne?" Na sake girgiza kaina alamar a'a. "Ok, don Allah ki daina kuka, in ba haka ba za ki koma hostel yanzu kuwa." Ya faɗa da ɗan ƙarfi, wanda hakan ya saka na sake rushewa da wani kukan. Tsaki yayi sannan ya ce, "Ok, that's it. Yanzu kuwa za ki koma hostel." Yana faɗin haka Hafsa ta miƙe tare da kamo ni kamar wata marar lafiya. Ya dakatar da ita tare da cewa, "Ina za ki je?" Nan ta kama inda inda tana ƙoƙarin yi masa bayanin cewa raka ni hostel za ta yi. Shi kuma ya ce mata tunda na ce lafiya ta ƙalau, ta bar ni in yi tafiya ta ni kaɗai, ita kuma ta yi karatunta. Ta koma ta zauna tana zumburar baki, ni kuma na kama hanyar fita. Ina ta jin surutan mutane a ajin, ni dai na yi tafiya ta. Na ɗan yi nisa da class ɗin kenan na ji takun mutum yana bina. Ina juyawa na gan shi a kusa da ni, ya kamo hannuna ya ja ni da sauri zuwa wani class da babu kowa, ya rufe ajin tare da tare bakin ƙofar. Duk wannan ya faru ne a cikin seconds. Wani kukan na sake saka masa, ina roƙonsa, "Please ka bar ni in tafi, ba zan sake ƙin bin umarninka ba, please let me go." Kallo na kawai yake yi cikin mamaki yadda nake ta rusa kuka, sannan ya ce, "Kina so in bar ki ki tafi?" Na gyaɗa masa kai. "To ki daina kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Na fa bar ajina ne don kawai in yi magana da ke. Menene yasa kike kuka? Meye na miki?" Na yi shiru ina shashshekar kuka. Ya sake maimaita tambayarsa. "Shin na yi miki wani laifi ne? Ki amsa min mana. Ba kai ne kake yi min ihu ba?" Na amsa ina ƙara sautin kukana. Dariya ya fara yi ƙasa-ƙasa yana girgiza kansa, ni kuma dariyar ta ƙara bani haushi. Yaya bayan ya yi min tsawa ina kuka, kuma zai saka ni a gaba yana min dariya? Don haka sai na rufe fuskata da hannaye na biyu na ƙara rushewa da kuka. Ya tako a hankali ya tsaya a gabana, sannan ya sunkuyo da kansa daidai kunnena, yadda har ina jin saukar numfashinsa a wuyana. Ya ce, "I am sorry for shouting at you. I promise to never do it again." Na buɗe fuskata na turo baki ina goge hawayena da bayan hannuna. Ya ciro handkerchief ya miƙo min. Na sa hannu na karɓa na ƙarasa goge fuskata da shi. Sannan na ɗaga kaina na kalle shi, yana ta kallo na yana murmushi. "Okay, cry cry baby, ki faɗa min me yasa baki zo library jiya ba bayan na ce ki same ni a can?" Na kalli windon class ɗin, na ga gari ya fara haske, sannan na tuna cewa ya baro students fa. Suna jiransa zai yi musu ɗori. Na kalle shi na gani kawai yake kallo yana murmushi. Daga dukkan alama ya manta da 'yan class ɗin da suke jiransa. Na ce masa, "We will talk about that later. Now your students are waiting for you. Time is running out." Ya ɗan taɓe fuska alamar tunani sannan ya ce, "Allah mai iko, ni kam na manta da su ma." Ya shafa gashin kansa sannan ya ce, "Kawai ki yi min alkawari za mu yi magana gobe." Ya shafa gashin kansa sannan ya ce, "Kawai ki yi min alkawarin za mu yi magana gobe." Na ce, "Ba dai gobe ba sir, sai dai Monday." Ya ce, "Why not gobe?" Na ce, "Ba na son in dinga missing class lokacin Islamic studies. Za mu yi magana ranar Monday in dai har ka yi alkawarin daina yi min magana lokacin Islamic class." Ya yi shiru yana kallo na sannan ya ce, "Okay, I promise." Na yi murmushi na ce masa okay. Daga nan na buɗe ƙofar class ɗin na fita na koma hostel. Ya yi keeping promise ɗinsa kuwa, dan bai kuma yi min magana a Islamiyya ba, karatu kawai muke yi da shi mu tashi. Ranar Monday muna da class ɗinsa, kuma na san dole zai ce mu haɗu a library after school. Yana shigowa bayan mun gaishe shi, sai ya ɗauko wata 'yar jota ya riƙe ta, ya ce, "Yau discussion za a yi. Zai ke mana tambayoyi muna amsawa." Kawai sai ya taho kan desk ɗina ya zauna, kuma ya juya yana facing ɗina, kuma yana facing sauran 'yan class ɗin. Tunda a front row nake, na yi sauri na kalle shi sai ya sakar min murmushi, na sunkuyar da kaina ƙasa, duk na ji na takura. Yana ta question ɗinsa, sauran 'yan ajin suna amsa masa. Amma ni ban san me suke yi ba, saboda yadda nake zaune gab da shi, kuma duk numfashin da na shaƙa sai na ji ƙamshinsa. Na rasa inda zan sa kaina, can ya ce min, "Maimunatu, are you okay?" Sai da na ɗan firgita kaɗan, saboda na yi nisa a cikin tunani, na manta ma a ina nake. Na ce, "Yes sir, I am alright. Are you sure?" Hafsat ce ta ce, "I am sorry sir, but don't you think you are making her uncomfortable?" Gaba ɗaya ajin aka yi shiru, ya ce mata, "What makes you think I am making her uncomfortable? She is not complaining, is she?" Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "I know she's uncomfortable because she is my little sister." Oh, shine abin da Ibrahim ya ce. Sannan ya juyo ya kalle ni, ya sake komawa ya kalle ta, kamar mai comparing ɗinmu.
Yayin da ita kuma ta tsare shi da manyan idanunta.